Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda har yanzu muke nan a cikin ƙayataccen littafinmu mai suna Bankaɗa, wanda Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Muhammad Nuhu na Marwa ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Sun isa asibitin lafiya, sai dai ita ɗin sai an mata ɗinki ta yadda za a gyara ta yadda ya kamata. Riƙe jaririn aka yi inda take cewa dama an taho da Sa'ada, sai dai yaron mai haƙuri ne, bai yi kuka ba har aka gama. Amira kam ta sha wahala har take tunanin da ta san za ta sha wahala haka da ba ta zo asibitin ba. A lokacin da suka dawo gida yake gaya wa Sa'ada abin da aka yi mata, ta ji daɗin hakan, inda ya ce ta kula da ita sosai. Ba su jima da shigowa ba sai ga Hajiya Kaka da Atina sun sauka, sun ga yaro da Amira, su ma dai abin da suka faɗa kamar hoton malam, kawai fari ne na Amira. Amira daga ci sai kwanciya, ko ƙasa ba ta saukowa saboda aikin da aka yi mata na gyara. Duk da an yi mata wasu allurai masu rage zugi, amma bata iya wani abu ba. Tana kwance komai mata ake yi domin ba ta tashi sai shiga ban ɗaki. Ko ɗan nata in yayi kuka sai dai a haɗa mashi madara a bashi. Cikin wani dare ne suka ga baki ɗayansu, tana ji suna tattauna amma bata iya jin me suke cewa ba. Sun ɗauki tsawon lokaci mai tsawo da ganin suka shiga ɗaki. Tana tsammanin za su faɗa mata wani abu, sai ta ji shiru har gari ya waye. Nan ta ga Sajiya Kaka na ta shiri wai komawa za su yi, kuma Ado ne zai kai su. Ta kula da Anti Sa'ada yanda take ta haɗa kayan bebi waje ɗaya, tana dai kallon ta bata tambayi dalili ba. Ta dai ja yaron jikinta sosai. Hajiya Atina ce ta zauna a gefen katifar ta ce,
To Amira, yanzu mu za mu tafi. A jiya mun yanke shawarar tafiya da yaron nan, mu kai wa mahaifinsa.
Amira ta dafa ƙirji, ta yaya zai karɓe shi domin ta san irin halin malam, ba halayya ne da shi nagartattu ba. Hajiya Atina ce ta katse tunaninta da,
Mu dai mun yanke shawarar kai mishi yaron gidansa da kayansa da komai. In mun je za mu ba wani almajirinsa ya kai masa da wannan wasiƙar.
Ta zaro farar takarda ta miƙa mata.
Sa'ada ce ta rubuta.
Ta warware ta ta ce, Nan ta soma karanta wasiƙar kamar haka.
Gashi ki karanta.
Malam Balarabe, ga ɗanka wanda kai silar zuwansa duniya ba ta hanyar aure ba. Ina fatan ka riƙe shi a hannunka ko ka kai shi gidan marayu. In ka kai shi gidan marayu kamar tonuwar asirinka ne, ka kiyaye. Amira na gama karantawa ta rushe da sabon kuka ta ɗauki ɗanta, inda ta ce, Hajiya, idan muka yi waɗannan haka ba mu masa adalci ba. Ni na yadda zan ci gaba da riƙe shi ko duniya za ta guje ni. A bari da shi dan Allah dan Annabi.
A'a, Amira, wannan shine kadai adalcin da za a yi masa. Yanzu Amira, idan ya girma me za ki gaya masa? Waye zai nuna a matsayin iyayensa?
Kar ki manta. Dan Allah ki saurara mani. Yara da yawa kan tsani iyayensu mata duk sanda suka san ba su da uba. Suna da nama kasancewa a matsayinsu na marasa iyaye. Hajiya Atina katse ta tayi da cewa,
To, ko da yake, amma kin san menene? Idan ya taso a gidan malam, ba zai ji takaici sosai ba. Zai rayu da ƴan uwansa.
Zai yi farin ciki duk ranar da kika je gare shi.
Amira ta yi shiru tana nazarin maganganunta. Hajiya Atana ta ɗauke shi suka fita, yayin da Ado kuma ya shirya tsaf da nufin zai kai su Kano. Ba su isa Kano ba sai da misalin ƙarfe 1 na rana, ana ta kiran sallar azahar, inda a nan ne suka nufi gidan malam, inda suka tsaya a ƙofar gidan. Yara ne almajirai a ƙofar gidan. Ado ya kira ɗaya daga cikinsu ya ce,
Kai, malam yana nan?
A ya tafi masallaci. Ado ya ce, Ya ɗebo kayan yaron da ƙaton kwalin madararsa ya ba wa yaron, har ya shiga sai ya ba wa ɗayan da bai wuce shekara 10 ba yaron, ya ce da shi, ga sunan zuwa.
To zo ka yi masa wannan.
Yaron ya karɓa yana kallon su da mamaki. Ado ya ce,
Ka kai shi ciki, mamansa na ciki, haɗa da wannan takardar ka ba wa malam ka ce zan dawo.
Ya shiga motar yayin da yaran suka nufi ciki a gaggauce saboda ranar da ta kwalle. Bayan Ado ya miƙa masa yaron, ya shiga motarsa a hanzarce ya harba kan titi da sauri. Bayan shiga yaran gidan malam kuwa, ɗakin Hajiya Kaltum suka nufa da kayan. Don haka shi ma wanda ya ɗauko yaron can ya nufa, har yaron ya soma kuka. Hajiya Kaltum kuwa da mamaki ta ce, a'a, wannan yaron kuma fa? Cewa aka yi wai in kawo shi nan, mamansa tana ciki. Hajiya ta zaro ido da cewa, a'a, waye baka shi? Wani ne a waje. Nan fa suka karaɗe ɗakunan gidan ba kowa, sai suka duba kayan da aka haɗo, suka ga kayan jarirai ne gaba ɗaya. Gabaki ɗaya almajiran gidan suka zauna suna jimanta wannan abu. Hajiya Kaltum da ke faman jijjiga yaron yana kuka, tuni jikinta ya bata abin da yake faruwa, sai ta karɓi wasiƙar. Bata iya karatun boko ba, amma ta hana a karanta. Sauran matan ba su yarda da hakan ba, sai ya zamana cewa sauran almajiran sun watse. A tsaitsaye malam ya dawo daga masallaci, ta yi kiransa uwar ɗakinta, ta nuna masa kayan, sannan ta miƙa masa yaron tare da wannan wasiƙar da aka kawo. Ya tsira mata ido, wata muguwar faɗuwar gaba ya ji, bai iya karɓar yaron ba, ya so karanta takardar a fili, amma sai ya kare a cikin zuciyarsa ba shiri.
Wannan ai hauka ne da aikata muguwar wauta. Ya ma za a kawo muku yaro ku karɓa? Ashe ma kun ba masu ɓata min suna hanyar da za su ci gaba da rena ni. To sai kun fitar min shi daga gida. In bar da ma kin rena min hankali, ki jajibo yaro da ban san daga inda yake ba, ku liƙa mani dan kawai kuna son ku liƙa min masifa.
Sauran matansa na waje suna jiyo bambaminsa. Nan fa ta ce da shi,
Malam, ka saurara haka, ba na son wani ya ji tashin muryarka, haka zai ƙara sawa su fahimci rashin gaskiyarka a cikin kalamanka. Na san ba ni kaɗai na taɓa katarin ganin abin da kake aikatawa ba, shi yasa na janyo ka nan. Wani fa al'amarin ba kai kaɗai ya shafa ba, har da mu, domin zubewa mutuncinka a gidan nan ba yau muka fara jinsa ba. Ba ma haka ba, idan muddin aka gano wannan ɗan ta hanyar haram aka same shi, to wallahi mutuncin gidan nan ma zai zube, ba naka kaɗai ba. Kin ga saurara min, kin san da haka kika karɓi ɗan?
To idan ba karɓe shi ba, yaya kake son na yi? Hajiya Rashida ce ɗaya daga cikin matan malam ta jiyo su suna wannan muhawarar. Haba, kai ma ka san ai akwai ranar da hakan za ta kasance, tunda kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Hajiya Rashida kuwa ta auko kai cikin ɗakin.
A'a, ke kun wa shigo da ke?
Ba komai, ai duk muna tsakar gida da yaran, duk muna jin abin da kuke faɗa, kuma na ga ka rufe Hajiya da masifa, kuma ai na ga muna zaune aka shigo da yaron. Kamar yadda muka saba karɓar saƙonninka, haka muka karɓi wannan yaron. Kafin ma ankara, waɗanda suka aiko yaran ma sun gudu.
To uwar mata, tunda kin gama tara min yara a tsakar gida, sai ki je ki kore su, ki ce kowa ya kama hanyar gabansa.
Juyawa tai tana cewa, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tal ta mai kaya.
Ehe.
Ya ji amma bai tamka mata ba, ta fice tana goge gumi da mayafin da ke saman kafaɗarta. Hajiya Kaltum ta dubi malam da cewa, malam, ka ji tsoron Allah, ka dubi fuskar yaron nan da kyau dan girman Allah. Nan fa ya tsaye da idansa akan yaron. Babu ko tantama kamanninsa ne sosai, musamman wani yaron sa Ahmad da suna kama sosai. Wata kyamar yaron ce ta shiga zuciyarsa haɗa da tausayi. Nan fa ya ɗauke shi, jikinsa yayi sanyi sosai, inda Kaltum ta ce, rashin karɓar yaron nan zai iya janyo tonuwar asiranka baki ɗaya. In ma akwai wasu yaran da aka yi shayin kawo maka, to kin karɓar su zai iya janyowa su kawo su, tunda na san koma ɗan waye wannan, daga gani masu hali ne, kuma za su saka ido akan yadda za ka yi da shi don su ɗauki mataki. Bai yi musu ba, ya share zufar fuskarsa ya ce da ita,
Haka ma suka ce a cikin wasiƙar, amma yanzu yaya za a yi? Wayo Allah.
Nan fa ta ce, kawai zan yi wa yarinyar nan magana, ta zo ta ɗauke shi, ta gaya wa mai gidanta kawai ɗan ƙanwarka ne da ta rasu aka baka shi.
Haka ma dabara ce.
Bahijja ta ji kiran gaggawa daga malam ɗin, saboda haka ta bazamo ba ko shiri a ɗakinsa na soro ta same shi. Malam yana zaune tunanin mahaifiyar yaron nan kowa ce ce yake ta yi, shi dai bai yi tantama ba. Ya san wannan tabbas ɗansa ne, jininsa ne, domin ya jima yana ma'amala da matan aure da 'yan mata, ya sha kuma samun labarin ɗaukar cikinsu. Sai dai yana dabarar fatattakarsu ne, amma kuma ya san cikin Amira ne kaɗai. Ya rungume shi da hannu biyu domin yana sanya aure ta. Ita kuma bai tsammaci haihuwarta yanzu ba, ya fi kawowa wata yarinya ce 'yar masu hali wacce ta zo da buƙatar samun miji, domin ta haura shekaru 30 tana zaune a gida ba wani saurayi ma tsayayye da ta take da shi. Ya keta mata mutunci watannin da suka wuce, bayan watanni ta zo tana kuka, ta kawo masa magana tana ɗauke da cikinsa, ya fatattake ta da cewa shirin take sanya masa domin wai ta saba ma'amala da wasu mutanen banzan a waje. Inda ya fatattake ta wai ta je ta nemo wanda ya mata, amma fa ba shi ba ne ba. Kai duniya ina zaki da mu ne. Allah isa mu fi ƙarfin zuciyar mu, amin. A lokacin da suka yi waccan muhawarar da yarinyar da ta zo tana kuka a wajen malam, ta faɗa masa wata magana kamar haka: Malam, ran da asirinka ya tonu tabbas zaka gane cewa wannan ɗan naka ne. Sai a lokacin maganar da ta yi ta bujuro masa, ya tunano duk muhawarar da suka yi da waccan yarinyar, amma yanzu kam ya fi zarginta. Nan fa janyo ƙasarsa da ke cikin wani katako ya baje ta, ya soma binciken al'amuransa. Abin da ƙasa ta nuna masa lokacin da ya soma da sunan Amira da na Halima, ƙasa ta nuna masa dukkansu iyayen yaran ne. Nan fa ya ja tsaki inda ya sake maimaita abin da ya akan ƙasar. Abin da ta nuna masa da farko ya ƙara gani, inda ya watsi da ita. Yana haka Bahijja ta yi sallama, ya amsa haɗe da gyara zama, ta zauna a gefensa suka gaisa, ya ce:
Bahijja, wani al'amari ne ya taso mana a gidan nan, wato jariri aka yar a ƙofar gidan nan, yaro ya ɗauko shi ya kawo. A gaskiya tausayinsa nake ji, kada a kai shi wajen 'yan sanda su kai shi wajen marayu. Sai na tuna da maganar da muka yi kwanaki akan ɗauko yaron da Nura ya ce zai yi, shine na kira ki mai shawara, me kika ga za a yi?
Nan fa ta yi murmushi da faɗin: Baba, idan ka bincika ga akwai alkhairi a cikin yin hakan, ai shi kenan zan ɗauka ɗin. Nan fa ya yi murmushi da faɗin:
Bahijja kenan, ai ke kin san alkhairi nake nufin ki da shi ko da yaushe akwai alkhairi ma, amma ina so ki nuna Nura ɗan ƴar uwata ne da ta mutu ta bar shi kika ɗauka, kin ga zaman sa a gidan nan zai janyo surutun mutane.
Ba komai baba, na gode. Yanzu yana ina?
Yana wajen Hajiya Babba.
Bahijja ta karɓi yaron a hannun Hajiya. Wani irin farin ciki ya sauka a zuciyarta. Tabbas Nura ta san farin cikinsa zai ninka nata yadda yake son yara. Ko rabin awa ba ta yi a gidan ba, malam ya shigo ya ce:
To Bahijja, ku tafi tunda mijinki baya gari, bai dace ki jima a nan ba.
Ta goya yaron da kanta, ta riƙe kayansa suka ɗauki hanyar gida. Haka Bahijja ta yi ta rainon yaron da kulawa yadda ta ga cibiyar yaron ɗanye ce sosai. Hajiya Kaltum ta gano bai fi kwana ɗaya a duniya ba lokacin da aka kawo, don haka a ranar da ta zagayo malam ya yanka masa rago, aka raɗa masa suna Abdullahi kamar yadda Bahijja ta buƙata. Sunan malam ne asali suke kiransa da Abdul. Bahijja na jin ƙaunarsa kamar ita ta haife shi. Haka sauran yaran gidan mata suka yi ta kawo wa Bahijja gudunmawa na kayan jarirai da kaya iri-iri na yara. A ɓangaren Bahijja ba ta faɗa wa Nura ba, tana jiran ya dawo ya gansa da idansa sannan ta sanar da shi maraya ne, ta ɗauko masa tun da yana buƙatar taimako. Tun ba tafiya Sajiya kaka, Amira ke cikin wani irin hali na jimamin rabuwa da yaranta da tunanin halin da zai shiga a hannun malam. Ko gidan rainon yara, damuwar da ta shiga hatta haddasa mata zazzaɓi mai zafi. Nan Anti Sa'ada ta miƙa mata magani. A'a, wani Amira, yaron nan da mutuwa yayi, ya zaki ne? Gashi kin bakin hana idan ki bacci? Da haka kamata ya ki je ki sallah raka'a biyu, ki yi addu'a, ko Allah zai zuba sanya miki da mafi alkhairi. Amira ta ɗaga kai ba tare ta yi magana ba. Anti Sa'ada ta ce, "Kar ki manta, Allah ne ya ce mu roƙe shi, zai amsa mana. Ki kaddara mana ɗaukar yaron a kusa da ke shine mafi alkhairi a gare ki, tunda Allah kika barwa zaɓi ya kuma hukunta yin hakan. Wannan damuwar taki za ta iya haddasa miki ciwo. Na san da ciwo, amma idan kika haƙuri kika ɗauki kaddara, komai zai zama tarihi.
Anti Sa'ada ta samu kan Amira ta dangana ta daina damuwar sosai. Anti Sa'ada na kulawa da ita sosai wajen wanka da cin abinci. Kwanan Ado 2 ya dawo yake ba su labarin yadda aka yi, ya kuma ce Hajiya Kaka sun samu labarin ba a kai yaron gidan marayu ba, yana gidan Oga Nura, kuma ya kira shi ya tambaye shi maganar yaron, ya ce Hajiya Kaka sun tafi da shi. Amira ta sauke wata nauyar ajiyar zuciya. Ranar da ta cika kwana 10 da haihuwa sai ga wayar Manaf, wai yana kan hanyarsa ta zuwa Abuja. Nan fa Amira ta zage a kicin wajen shirya masa abinci domin tarbarsa, domin cikinta ya yi wani irin kyau na musamman, ga wani irin haske da fatata ta kuma yi fiye da lokacin da cikin ya tsufa kafin ta haihu. Ƙarfe 2 Manaf ya iso tare da abokinsa Awal. A baranda sitirum ɗin ta sauke shi tunda wajen yana da inuwa sosai, ta shimfiɗa musu darduma, aka ajiye kayan abinci da na sha a wajen Manaf. Na fuska zauna ya soma da
Tsarki ya tabbata ga mahalicin wannan surar.
Kalmar dalamin ya faɗa kenan ya sa Awal ɗagowa ya dubi inda yake kallo. Amira ce sanye da wani yellow ɗin Swiss lace mai adon jajayen fulawoyi da duwatsi. Ta ɗora jan mayafi a kan kafaɗarta, ƙafafuwanta sanye yake da jan takalmi mai tudu, ɗaurin ɗan kwalinta mai sauƙi ne, sai dai ya karɓi kanta sosai. Ga fatar ta sai walƙiya take walwal da annuri saboda zama waje ɗaya. Jikinta sai ya zama siɓil kamar na jarirai. Iskar da ke kaɗawa a wajen ita ke kaɗa kayan jikin Amira da yanayin tafiyarta. Nan da nan Awwal ya taɓo abokinsa domin ta tafi da zuciyarsa. Cewa yayi,
Aba mutumina, wannan kallo haka kamar ka zuƙo ta basar mana, kada ka bada maza.
Manaf ya watsa masa wani irin kallo.
Kai malam, tun yaushe mazan suke a ƙasa? Kai malam, tun yaushe mazan suke a ƙasa?
Awwal yayi dariya, Amira ta iso inda suke, hankalinsu ya koma kanta lokacin da take musu sallama, suka amsa ta soma da gaida su. Awwal ne kawai yake amsa mata. Manaf kam ido ya ɗora har ta ji kunya ta kama ta sosai kamar ta tashi, ta ruga da gudu. Sun ɗan yi hira sama-sama da Awwal sai ya miƙe ya bar su da cewa,
Bari na baku guri ko kwa gaisa sosai.
Amira ta miƙe daga tsugunan da ta yi ta ce, Kai zamanka ku ci abinci, dama zuwa ne mu gaisa, bari na baku waje ku ci abinci. Manaf ya sauke ajiyar zuciya da cewa,
A'a, ban yarda ba, idan kika matsa ai ba zan iya cin abinci ba. Ji zan yi kamar za ki ɓace min irin yadda kika yi min a Kano, kika bar ni da kewarki da tunaninki.
Awwal abokinsa ya cafe da faɗin,
Kin gani ko? Ai gaba ɗaya kin canza mutumin nan, ba shi da wata magana sai taki. Shi yasa nake ta son mu shafa fatihar nan dai in huta.
Awwal bai ji abin da za ta ce ba, ya yi gaba abin shi, ya yi mata kallon da ya fi rikita ta inda ta sadda kanta ƙasa tare da cewa, Ka kori abokinka, bari in zuba muku abincin. Ta zuba masa komai, Manaf da kanshi ya kai masa can gindin bishiya da mai gadi yake zama da rana, har mai gadin ya shimfiɗa masa darduma yana ta chatin a wayarsa. Manaf kam ya zama kamar wani ƙaramin yaro a gaban Amira, abincin ma da ƙyar ya daure ya ci da kanshi, wai sai ta bashi, tana jin kunya. Bayan ya kammala ne ya yi hamdala inda ya ce,
Amira, kina bani mamakin ki saboda kunya. Idan na tuna kalamanki a waya sai na ga tamkar kamar ba kya sona. Ya kamata ki ajiye maganar kunya. Wani ma tanadi ya kamata mi a hidimar bikin mu?
Jin ta yi shiru ne ya sa ya ƙura mata ido, shi ma nan ya fahimci Amira ba ma ta sauraron kalamansa, da alama ta lula cikin wani tunani, zaton shi ya zama gaske tunda zaman da Amira ta yi a Abuja sai ya tuno da rana ta farko da ta haɗu da Nuruddin. Zaton shi ya zama gaske tun zaman da Amira ta yi a wajen sai ya tuno mata da rana ta farko da ta haɗu da Nuruddin da irin hantarar da ya mata ta farko. Hantarar da ya mata ya buga ƙofa ya shige cikin gida. Abubuwan da suka faru a wancan lokacin suka dinga dawowa cikin zuciyarta. Ta dinga tunani bata san lokacin da Manaf yake cewa ta dawo cikin hankalinta ba. Na fatsago kai suka haɗa ido suka sakar wa juna murmushi ya ce,
Amira, na fuskanci akwai abin da ke damunki tun farkon haɗuwanmu, amma na san ko na tambaye ki ba za ki faɗa min ba. Allah sa dai ba sona ne ba ya saka ki cikin damuwa. In kuwa shine, to ina roƙonki da ki yi haƙuri ki cusa ni cikin zuciyarki ko yaya ne. Ni na san soyayyar da nake miki za ta ishe mu rayuwar ma'aurata da so da faranta ran juna.
Wani irin tausayin Manaf ta ji ya shiga zuciyarta. Ina ma a ce tun kafin kaddara ta same ta ta haɗu da Manaf. Lokacin da zuciyarta Babu kowa a ciki. Lallai da a lokacin ne da ya samu soyayyarta madararta. Gashi yanzu kwanciyar hankali ya gagare ta, komai na duniyan nan ya gundure ta. Nan ta ɗago ƙwayar idanuwanta suka yi karo da juna, ta sakar masa wata tattausan murmushi da faɗin, "Manaf, ka kasa gane yadda nake ji a cikin zuciyata."
Haba Amira, ko ma menene ki sanar da ni.
Ya faɗa yana kallanta. "Duk abin da ke cikin zuciyata ya zarta duk abin da ka ɗauka." Ya sauke ajiyar zuciya da cewa,
Ba za ki yadda da yanayin da na shiga ba saboda ke, don ina ƙaunar ki fiye da yadda ba kya tsammanin.
Nan fa ta yi wani far da ido da cewa, "Manaf, har gobe ina tsoron aure, ba wai don ban yarda da kai ba. Sai dai kawai idan bakin maciji ya sare ka, idan ka ga tsimma to dole za ka razana. Ina sanin abin da ya faru da ni ne a baya, ina kuma tsoron sake faruwar shi a nan gaba." Ya ɗan yi shiru kaɗan yana tunani a cikin zuciyarsa inda ya ji tausayinta.
Dan Allah ki daina faɗar irin waɗannan kalaman. Dan kin rabu da wancan mutumin ba yana nufin duka aka taru aka zama ɗaya ba. Kar ki ɗauka duk maza haka suke. Ba na son ki sake irin wannan tunanin. Amira, ni ina son ki kuma zan zauna da ki har ƙarshen rayuwata. Haka nake ji tun da na ɗora idanuwa na akan ki, kuma ina so ki dinga jin haka a ranki.
Duk da ba tunanin da Amira ke yi ba kenan, amma wannan ma abin da ke damun ta kenan. Kalaman Manaf sun sa ta jin wata irin tarin nutsuwa da kwanciyar hankali a aurenta da Manaf ɗin zai yi, domin shi Manaf baya kokwanto akan aurenta da zai yi. A nan suka rabu da alkawarin sati mai zuwa za ta dawo, wanda ya rage kwanaki 10 kenan a ɗaura aurensu. Magana shirye-shirye ita ba wani abu za ta yi ba tun da bata daɗe da yin wancan auren ba. Nan fa ya karɓi hanzarinta, sai dai ya ce a ɓangarensa babu abin da zai fasa shi da abokanansa. 10,000 ya bata, ya ba wasu Hanif 5,000 ya ce su sha sweet. Awal ya bata 5,000 na ɓatarwa. Anti Sa'ada shiri sosai take yi wa Amira abubuwa na sha kala-kala na gyaran jiki, har sai da Amira ta gane sun fara aiki sosai a kanta tunda ta fara ɗokin ranar tarewarta. Bakin godiya kam babu a wajen Amira, sai dai tarin addu'ar Allah ya saka musu da mafificin alkhairinsa daga ita har mijinta Ado. Allah kuwa Amira taitai har sai da Anti Sa'ada ta yi faɗa ta ce ita ta gaji da kukan nan na Amira. Kuka ai na dole ne. Sai da Amira za ta shiga mota sai ga Anti Sa'ada na shararar kwalla. Ado ya dube ta da,
A'a, ya mai dokar bacci kuma ya zai bige da ƙyangyadi.
Ta yi masa hararar wasa suka ɗaga hannu, direban ɗin ne zai kai su tunda suka yi waya da Ado ya gaya masa ranar da za ta koma gida. Ya ce Hamzi ya kai ta tunda ayyuka da yawa ya yi wa Ado yawa, kuma bai dace ta koma a motar haya ba tunda da motar gida. Ado ya yi godiya. To a nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda yake zuwa muku ta ƙayatacciyar tashar mu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, inda kuma muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai farin jini mai suna Bankaɗa, wanda Hadiza Adamu Shitu, Isis Muhammad Nuhu na Marwa ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment a wannan shafi.